Kamar cewa Alasan kamar yaudara ce, in ya karɓi wannan kuɗin ma ai ba zai yi dambe kamar da ire-iren aminan shi ba, irin su Junior Ramadan, irin su Ayi Kullum, irin su Autan Mamman, irin su Sarkin Dambe Ali Kanan Bello. Ana ganin kamar Alasan ai ba zai yi dambe da su ba. To kuma duk wanda ya riga ya san zuciyar Alasan, ya san waye Alasan, ya san da cewa Alasan duk waɗanda da aka lisawa ake ganin kamar ba zai yi dambe da su ba ko ɓangaren kudu, to ka je ka shiga wannan bataliyar ta Jamus, to dole ka wahala, dole yaƙi yi ma yawa. Shi yasa ake ganin irin su Autan Kudawa sun noƙe, sai can ba a rasa ba, watanni watanni za ka ga an hasko su. Irin su Zazu, Zazu ma magana wata 6 ya kai ma ba a hasko shi ba yana dambe. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da masu gidajen dambe, mu ji ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe da kuma irin nasarorin da suka cimma a harkar dambe. Sannan shirinmu yake lalabo zaratan 'yan wasa kowane ɓangare domin su faɗi su ma irin ƙalubalen da suke fuskanta da nasarorin da suka cimma a harkar dambe. Wannan shirin yana baiwa kowane ɓangare faɗin dama faɗin albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi, ba cin mutunci, ba cin zarafi. Wannan shirin bai tsaya daga nan ba, yakan lalabo masu ruwa da tsaki a harkar dambe, su ne supporter, 'yan kallo, su suke sa dukiyarsu su bar aikin su je zuwa kallon sana'ar 'yan dambe da sana'ar masu gidajen dambe. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere, nike muku lale marhaba. A wannan satin za ku ga ƙura ta tashi. Ƙura ta tashi, ana ta hayya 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 bayan faɗuwar shi Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda. Inda bayan ya faɗi, da yawa wasu 'yan kallo na cewa a ɗan Liti ya kashe shi, ɗan Liti bai mai adalci ba, laihin Femi ne, Femi ai Gurmaɗa ya buga ma dambe, shi yasa yake supporting ɗin Gurmaɗa har yanzu. Shi yasa wurin kowane lokaci ba shi wa Alasan adalci wurin busawa. Wasu suna cewa ma ya kamata a canza, ko duk lokacin da Alasan zai buga babban wasa bai kamata a ce Femi ya busa mai ba. An dai ta yin waɗannan maganganun dai da sauransu, har dai sun riga sun shuɗe, yanzu ba su ake ba. Mu koma kan ɓangaren sayan ɗan wasa daga wani ɓangare, daga ɓangaren Gurmaɗa zuwa kudu, daga kudu zuwa Jamus, daga Jamus zuwa Gurmaɗa, ko kuma dai da sauransu. Inda an sha gani kowane ɓangare an sai ɗan wasa daga ɓangaren Gurmaɗa an je da shi ɓangaren Jamus. An sai ɓangaren Jamus an mai da shi ɓangaren kudu. Musamman dai uwa uba kuda su suka yi sayan ɗan wasa. To ko yanzu ga wata sabuwa ta ƙara ɓullowa, inda a jihar Kano aka ga an hasko Alasan Shagon Garkuwan Bahagon 'yan sanda. Inda aka ga Alasan Kudawa suna nema ne bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana tawa Kudawa gorin 'yan wasa, ana cewa Kudawa ba su da 'yan wasa, wa ya mutu wa ya tashi, ba su da 'yan wasa, yanzu sun zan tarihi, kudu ta riga ta mutu. To da yawa akwai shugabannin Kudawa waɗanda suka fito suka ƙaryata wannan maganan, suka ce ba gaskiya ba ne, a ce ba su da Kudawa nan ba gaskiya ba ne, su da ma ai 'yan kallo ne suke kashe musu 'yan wasa, su suna da 'yan wasa har yau har gobe, suna da jarumai waɗanda da su duniya ke yi kuma ana jin tsoron su har yau har gobe. Idan ka taka wasa da su baka san ka sha ba sai in an tashi duro ko kuma Allah ya baka nasara ka tsallaka su. Inda Kudawa suka buɗe bakinsu suka ce suna son su sai Alasan ya koma musu ɓangaren kudu ya ci gaba da kama musu bige-bige tunda ba su da 'yan wasa. Sannan Alasan ya yarda da cewa zai bar ɓangaren ne na arewa Jamus ya koma ɓangaren kudu.
Tunda shi dama ai ba wasa ya zo yi ba, shi kuɗi ya zo nema, kuma ya ga kuɗi, kuma tun da ya ga kuɗi shi zai bi wa'annan kuɗin. An sai shi akan kuɗi, zunzurutun kuɗi naira miliyan 5, inda Alasan ya ce a'a, shi miliyan 5 ta yi kaɗan, amma a sai shi kuɗi naira miliyan 10. Idan an sai shi miliyan 10, to a yi a rubuce shi zai bar ɓangare ne na Jamus da yake buga mu wasa, tunda dama ba gadon ta yi ba. Zai bar wannan ɓangaren, zai koma ɓangaren kudu kamar yadda suke buƙata, zai je ya ci gaba da buga musu wasa. Inda mutane suke ganin kamar cewa Alasan kamar yaudara ce, in ya karɓi wannan kuɗin ma ai ba zai yi dambe kamar da ire-iren aminan shi ba, irin su Junior Ramadan, irin su Ayi Kullum, irin su Autan Mamman, irin su Sarkin Dambe Ali Kanan Bello. Ana ganin kamar Alasan ai ba zai yi dambe da su ba. To kuma duk wanda ya riga ya san zuciyar Alasan, ya san waye Alasan, ya san da cewa Alasan duk waɗanda da aka lisawa ake ganin kamar ba zai yi dambe da su ba, Alasan zai yi dambe da su. Ni a nau tunani ganin nika kila Alasan dai ko da za a ce ga wanda ba zai yi dambe da shi ba, kila shi ne mai gidan shi Bahagon 'Yan Sanda, kila shi ne kaɗai wanda ba zai Alasan ba zai buga dambe da shi ba. Amma in ba shi ba, yana jin duka sauran mutanen nan waɗanda aka lisawa babu wanda ba zai buga dambe nan da shi ba. Inda da yawa akwai waɗanda ke ta cewa shin su gura me yasa ga 'yan wasa nan, ga irin Ali Kanan Bello, ana ganin kamar ya yi fice, ba kowa yake ime ba, in za su sai ɗan wasa ai shi ya kamata su sayi. Ko kuma ga Ayi Kullun nan, shi ma ai mai nausawa ne a faɗi, ga Junior Ramadan, ga Autan Mamman da sauransu. Ko suna ganin Autan Mamman kamar ba zai koma ba ne? Wasu suna cewa a'a, su Kudawan sun duba inda matsalar su take ne, suna ganin wayancan duk ba matsalar su ba ne, ai shi Alasan shine matsalar su, shine ya addabe su, shine ya dame su. To duka ba nan gizo yake sakan ba. Shin ya maganan sayan Alasan, tunda an yi kwana 3 da maganan, kuma a ranar da aka yi maganan a gidan dambe an rufe da maganan, ana tunanin washe gari za a dawo akan maganar na cinikin Alasan, sai aka ga an dawo gidan dambe ba wani magana Alasan, ba wai wani magana sayan Alasan. Shin sun tsaya ne akan naira dubu miliyan 5 da suka sayi Alasan, in ya yadda a taho a yi agreement ya ci gaba da buga musu wasa, ko kuma a'a, idan ya sallama ya ci gaba da buga musu wasa, idan bai sallama ba kuma su sun riga sun bari? Tunda Alasan neman ƙari yake, ya ce sai an ƙara miliyan 5. Shi kai ne ya yi marhaban da wannan, ba wai yana nufin eh shi ba zai koma ba. Ya yi marhaban, ya yi alhamdulillah da wannan, ya ce ai ci gaba ne. Ya ce da yawa harkar sports wadda ta ci gaba da yawa akwai sayan ɗan wasa. Sayan ɗan wasa daga wannan ɓangaren a kai shi wannan ɓangaren yana sa wasa kowane iri ne ya kai wani mataki wanda ma ba a taɓa tunani ba a rayuwa. To maganan ba a daina shi ba. Har yau har gobe Alasan, Kudawa na son Alasan. Sannan shawarwari suke yi. Akwai shawarwari saboda duk abin da ya zamana ba kai kaɗai za ka yi ne ba, dole sai da sa hannun wannan, sa hannun wannan, tunda ba mutum guda ne zai ɗauka kuɗin nan ya ba su ba. To yana buƙatar tattaunawa, a ji ta wannan ɓangaren, a ji ta wannan ɓangaren. Inda na hango wani jigo a ɓangaren kudu yana cewa idan ma za su sayi Alasan, su ko nawa ne za su iya sayan Alasan, sannan wani ba shi ba za su iya sayi. Amma abun yana buƙatar shawarwari ne da ya za a yi, ya za a yi, ya ya kamata, ya kamata da sauransu, da alƙalayyansu da sauransu, za a yi maganganu akan sayan Alasan. Amma idan za su sai shi, za su sai shi akan agreement Na cewa Alasan zai musu kamar shekara 5 ko sama ga haka ko ƙasa ga haka, ba wai su sai Alasan yau ya yi musu damben watanni ba ko damben shekaru, daga baya ya koma gida ne ɓangaren Jamus. Saboda kamar suna tunanin kamar wannan ƙalubalen zai iya faruwa a ɓangaren Alasan. Amma kamar yadda kowa ya riga ya sani, to sayan Alasan fa suna nan daren daƙan za su sayi Alasan, ba abin da zai hana su sayi Alasan. Sun ɗaura wannan aniya. Dama su Kudawa a wannan club club da akwai na harkar dambe ɓangaren kudu Jamus, a arewa Jamus da Gurmaɗa, babu wanda ya kai su sayan 'yan wasa. Saboda in ban manta ba, ina jin sun sai ɗan wasa Shaƙe daga ɓangaren Gurmaɗa zuwa ɓangaren kudu. Sun sai Garkuwan Dutse daga ɓangaren Gurmaɗa zuwa ɓangaren kudu. Sun sai Mai Ƙarfin Taye daga ɓangaren Gurmaɗa zuwa ɓangaren kudu. Ina jin dai kamar misali 'yan wasan da zan iya kawowa kenan, amma na san da sanin cewa ba su kaɗai ba kenan 'yan wasan da aka saye, amma dai ɓangaren kudu an fi samun su da ziyarar 'yan wasa, fataucin 'yan wasa, sayen 'yan wasa daga wani ɓangare a dawo da su, ko kuma nemo ɗan wasa ko da ba ɓangaren saye ba ne a ja ra'ayin shi daga wani ɓangaren Jamus ne ko ɓangaren Gurmaɗa a dawo da shi Jamus. Gaskiya sun fi kowa. To Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi ga wannan abun. Dama ai dai wannan ci gaba ne, kuma kowa yana son ci gaba. Idan aka yi haka Jamus, to fa yanzu fa sunan da ake ma Jamus to ya koma ɓangaren kudu. Saboda idan aka kai Alasan ɓangaren kudu da sunan cewa an sai shi akan zunzurutun kuɗi naira miliyan 5, ko ya samu ƙari ko kuma ya karɓi tayi akan yadda aka taya shi ba a samu ƙari ba kuma ya karɓa haka, to Jamus, sunan da ake wa Jamus, kudu ta karɓo shi na cewa Jamus ba ta ratsuwa a yi suna. Yanzu kudu ta koma kudu ba ta ratsuwa a yi suna, saboda Alasan ya zangar ko abin tare yaƙi a ɓangaren su na ɓangaren kudu. Duk da abin da mutane ke ta hango ma Alasan, mutane suna hango ma Alasan wahala idan ya koma ɓangaren kudu. Abin da suke nihi yanzu, waye ne zaratan 'yan damben kudu? Za a iya cewa Sha'aban, 'Yar Mage, irin su Dogon Dage da sauran bakwai. To abin da ake gani, su kan su wahala ta yi musu yawa, irin su Zazu, Zazu ma ya kauce, irin su Autan Kudawa da Garkuwan Dutse. To amma wa'annan dai za a iya ganin cewa wahala ta yi musu yawa. Abin da nake nufi da wahala ta yi musu yawa, kamar irin yanzu Alasan an yana ɓangaren Jamus, amma Alasan yawon da yake yi ba su yi ne su wa'annan 'yan wasan. Irin yadda yake zuwa Kano ya yi zaune ya miƙe ƙafafu, ba su isa su je ba. Saboda irin yadda zaratan Jamus suka taru a jihar Kano, duk inda an ka ce ba ku da yawa ɓangaren Gurmaɗa ne ko ɓangaren kudu, to ka je ka shiga wannan bataliyar ta Jamus, to dole ka wahala, dole yaƙi ma yawa. Shi yasa ake ganin irin su Autan Kudawa sun noƙe, sai can ba a rasa ba, watanni watanni za ka ga an hasko su. Irin su Zazu, Zazu ma magana wata 6 ya kai ma ba a hasko shi ba yana dambe. Ire-iren su Dogon Dage su ma suna kaucewa su koma inda babu yawan abokanan gaba sosai. Irin su Sha'aban, shi ma Sha'aban wani lokaci yakan ɗan kauce. To ba komai ba ne, kawai rashin makama ne dai da sauransu. To ana tunanin idan Alasan ya koma fa, shi ma yanzu Gurmaɗan nan za su mai su jamawan nan za su mai suwa mai martani, shi ma wahalar nan za ta hau kai ne, musamman in yana zaune jihar Kano. Dole sai ya hijira ya bar jihar Kano inda yana son ya ƙwaci gaskiyan shi da ƙarfi. Saboda kowansu yanzu, musamman ma 'yan wasa, irin yadda sayan 'yan wasa yake da matsala.
Ko kuma ɗan wasa ya yi fushin zuciya bar ɓangaren da yake koma wani ɓangare yake da matsala. Yau kai ɗan kudu ka bar ɓangaren kudu ka koma ɓangaren Gurmaɗa, to ka shiga uku da ɓangaren ka na kudu inda ka baro. Yaro da babba, duk wanda ya taso son haka ya bige ka, haushinka zai kama ji, takaicinka zai kama ji dai da sauransu. To da yake shi dai mai ƙarfi ne, yara ba za su yi mai irin wannan haihuwa ba, tunda mun gane ta daga Dogon Shansu lokacin da ya ɗan samu hatsaniya da Kudawa, ɓangaren Kudawa ya koma ɓangaren Jamus. Yaro ɗan ƙarami haka, ɗan yaron da ya rena zai tahowa kaga ya jewa mai zariya ce ya ɗaure. Jama'a, nan zan kawo ƙarshen wannan bayanin da nake akan abubuwan da suka faru na wannan sati na harkar dambe. Sannan a wasan da an ka yi, ɓangaren wasannin da an ka buga na wannan sati masu zahi, akwai damben da aka yi da Dogon Dogo, inda Dogon Dogo ya kashi Bahagon Ondo na ɓangaren Arewa Jamus a nan jihar Legas, inda aka yi damben zunzurutun kuɗi na ₦100,000 a gidan National Chairman na ƙasa Aminu Ƙaura Goje. Sannan mu komo a nan jihar Ogun State, Ikenne Local Government, a cikin garin Ogere, a gidan damben Chairman ɗan Malikin Argungu, Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu bayan da rasa cikin garin Ogere ya ci babban nama, ya kashi ɗan yalon autansa Kido a nan cikin garin Ogere. Mu koma jihar Kano. Jihar Kano, a wasan jiya da aka buga a ayi kullum, wanda aka yi sani da Garkuwan Goje ya kashi Wulkilil yake a jihar Kano. Sannan mu koma a wasan da aka yi, wasan da ake ci gaba da yi na saniya a jihar Sokoto, inda wasa ya zo da matuƙar ban mamaki, inda aka yi wasan matasa masu tasowa masu jini a jika waɗanda ke nausawa a faɗi, inda Bahagon Buma ya kashe Mai Ƙarfin Ɗan Ali, kisan da ya ɗarme mutane kai bayan ana ganin kamar Mai Ƙarfin Ɗan Ali ya riga ya gama da shi dai da sauransu. Daga baya wasa ya sauya ya koma wani kala. A nan nake ce muku mu huta lafiya. Ni mai gabatar da wannan shiri ina mima kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.